Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 88 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum, tare da bayanin hanyoyin da za ku kare na'urorinku daga masu kutse, wato cyber attack. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. A yau ma shirin zai fara ne da shehin malaminmu na AI, wato Injiniya Nura Isa Waziri, shugaban ɓangaren sabbin kirkire-kirkire da cigaban fasahar zamani a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda zai kawo mana ƙarashen bayanin yadda fasahar AI ke taimakawa harkar ilimi, musamman ga masu koyarwa, da kuma yadda fasahar ta AI ke taimakawa ɗalibai.
Sannan akwai personalized tutoring. Wannan ba a daɗe da fara shi sosai ba. Shi wannan personalized tutoring shine idan kana da ɗalibai da yawa, so kowanne ɗalibi za ka dinga koyar da shi ne yadda shi ɗalibin yake. Ko kuma kowanne malami zai dinga koyarwa ne yadda shi malamin yake. In aka ce personalized, ana nufin wani abu da ya shafi musamman, wato an yi shi ne saboda wani mutum na musamman, saboda wani particular mutum. Wataƙila ni yadda za a koyar da ni wani topic ɗin, kuma the same topic, wannan topic ɗin dai shi ɗin ba a canza shi ba, amma za a koyar da shi da bambanci ga wani. Wannan shine personalized tutoring. Za ku ji ina yawan zancen chatbots, wato wasu abubuwa ne, robots ne da ake iya chatting da su a zata ɗan adam ne. Suna nan da yawa su ma, akwai misalansu, akwai irin su Twilio, akwai irin su ina ga Duda ne WhatsApp suka taɓa yi ne. So suna nan dai da yawa, ba sai na yi mentioning sunansu ba. So su waɗannan za su koyar da mutum ne yadda yake so, ko kuma za a yi masa wani package nasa na kansa wanda shi koyarwar ta zama personalized to him. An keɓance ta saboda shi ne. So wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da AI yake taimakawa. Kuma idan misali kuna aji ne ku da yawa, shi wannan AI ɗin zai ɗauki yadda kuke interacting da shi, wato yadda kuke mu'amala da shi, ya gane cewa wane wane ya kamata in koyar da shi kamar kaza, wane ya kamata a koyar da shi ta ɓangare kaza. So wannan shine personalized tutoring. So wannan ɓangare na masu koyarwa kenan. Sannan shi kuma akwai learning, wato masu koya. So shi ma AI yana taimakawa a wurin masu koya, da idan za ka koyi abu, so AI yana taimakawa. Kamar wurin na farko shine adaptive learning platform. Akwai shi ma kamar yadda na yi maganar wannan personalized tutoring ɗin, to shi ma mai koya ana iya personalizing masa abin da zai koya. Abin da zai koya ya dinga tafiya yadda yake so. Kun san ɗaya daga cikin abin da yake ba da matsala wurin koya da koyarwa shine mutum yana koyan abu amma abun baya yi masa daɗi, ko kuma a'a, ba haka yake son abin ya dinga tafiya ba. So sai aka yi creating AI. Akwai irin wuraren koyarwa irin su Coursera, irin su Duolingo, Khan Academy da sauransu, duka sun saka wannan AI ɗin, shi yake tailoring content ɗinsu based on student performance. Wataƙila wannan student ɗin an ga performance ɗinsa yana yin ƙasa, to koyar da shi ɗin da ake, wataƙila a rage wahalar turancin da ake zuba masa a cikin, sai a koma simple English. So wancan shi kuma an ga yana ganewa, wataƙila sai a ƙara masa content ɗin saboda ya sauri ya gama. So wannan shine adaptive learning platforms wanda AI ne suke yin sa, kuma yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin masu koya. Sannan akwai language translation accessibility. Kamar yadda na faɗa yanzu, yare yana zai iya zama barrier, wato wata katanga tsakanin mai koya da mai koyarwa. So AI ya shigo ya taimaka ƙwarai da gaske wurin fassara language. Yanzu za ka ga mai koyarwa yana amfani da wani yaren, kai kuma sai kai tuning AI ɗinka ko ya maka simple yaren, ko kuma a'a, ya maka fassara da yaren da kai kake ji. So wannan yana ɗaya daga cikin ci gaba sosai da aka samu wurin koyo.
A gaida shehin malaminmu na AI, Injiniya Nura Isa Waziri. Da wannan kuma za mu je ga Injiniya Adamu Musa Fagge, jami'in kula da sabbin kirkire-kirkire a makarantar Pentest Cyber Security Institute, wanda zai kawo mana ci gaban bayanin sabon salon da masu kutse ke yi domin satar bayanai a kamfani ko wasu ma'aikatan gwamnati.
Injiniya, bismillah.
To, so wannan advanced persistent threats ɗin su ake amfani da su. Kuma wasu manya-manyan kamfaninnika irin su Microsoft ɗin nan da aka sani, irin su Apple da dai sauransu, manya-manyan kamfanika da aka sani suna iya amfani da wannan advanced persistent threats ɗin ta yadda za su shiga kan network ɗin another company, su daɗe su daɗe a kai domin su ɗauki muhimman bayanai don su su inganta nasu, domin su wuce su a kasuwanci, ko kuma in ƙasa ce su ɗauke su saboda su san yaya ƙarfin sojan su yake, ƙarfin makamansu, tunda ƙasashe suna ɓoye irin waɗannan abubuwan. To wannan advanced persistent threats yana taimakawa su hackers ɗin da suka yi su samu waɗannan muhimman bayanai. So shi suna amfani da yadda za ka gane an shigo maka. So suna amfani da zero day vulnerabilities da muka magana a baya. So da zaran kana barin network ɗinka ko system ɗinka a ɗan wani lokaci babu tsaro, ko kuma kaga ka daɗe kana kai ba a samu wani attack ba, to wannan lokacin su suke buƙata, kai kuma ka bar shi kana ga kamar ba za a samu attack ba, so sai su shiga. So in sun riga sun shiga maka ba kai detecting ɗinsu ba, za su daɗe a kai kamun su fara yin wata mu'amala ko su ɗaukan maka muhimman bayanai. So still kuma ana amfani da irin su social engineering ɗin shi ma. So social engineering da ake amfani da shi a irin su advanced persistent threats is in advanced level da zaka ga kamar wani organization sun je guri suna karɓar bayanai yawa tsakanin gwamnatoci. To da irin waɗannan akan amfani wani lokaci a yi amfani da mutane su ba da wasu bayanai akan ƙasarka ko akan kamfaninka ko akan wata ma'aikatarka. So suna bypassing security irin firewalls da ake sakawa, so sai sun sami yadda za su yi bypassing wannan firewall ɗin, sannan sai su shiga su daɗe akan network ɗin kamun kuma daga baya su fara ma'amalar ɗiban wannan information, wanda information ɗinka, muhimman bayananka sun ƙunshi muhimman abubuwanka da za su iya durƙusar da kai, su kuma wanda suka yi amfani da su su iya ɗaga su maybe a duniya ko kuma a kasuwanci ko kuma a yaƙi ko a ƙarfin soja da sauransu. So shi advanced persistent threats yawanci a gurare ne manya ake yin shi.
Na gaida Injiniya Adamu Musa Fagge. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, 'yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wanin kanin kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Madalla, yanzu kuma za mu je ga Asma'u Muhammad Sani domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahotonta na hatsin bara.
Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta dakatar da amfani da shafukan X da Twitter a ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa ba tare da sanarwa ba, hukumomi a Jamhuriyar ta Congo sun dakatar da amfani da kafafen sada zumuntar kamar X da TikTok da kuma amfani da VPN. Ana ganin sun ɗauki matakin ne da niyyar daƙile yaɗuwar labaran ƙarya Kan yaƙin da ake yi a gabashin ƙasar. Sai dai ƙwararru na gargaɗin hakan zai iya ƙara ta'azzara labaran ƙaryar maimakon daƙile shi. Kafar yaɗa labaran Faransa ta rawaito cewa a ranar 4 ga watan Fabrairu, alamu na nuna cewa kafafen sada zumunta kamar su X da TikTok sun daina aiki a wasu birane a ƙasar tun a ranar 1 ga watan da muke ciki. Hukumomi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun sanya takunkumin sadarwa tun lokacin da 'yan tawayen M23 suka karɓe iko da birnin Goma a ranar 27 ga watan Janairu. A wani labarin kuwa, masana harkokin yau da kullum na ci gaba da bayyana alfanun da ke akwai na amfani da fasahar zamani ta AI. Kafin zuwan fasahar AI ko kuma Artificial Intelligence, wanda aka sanya wa basirar ɗan adam don baiwa na'urori damar yin ayyukan da jama'a kan iya yi ko ma fiye da haka. Akwai fasahohi da ake amfani da su kama daga wayar salula ko kuma agogon zamani ka iya taimakawa wajen sauƙaƙawa ayyukan ɗan adam. Sai dai sabuwar fasahar ta gamu da cikas daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, wanda suke ganin hakan ka iya tauye wasu ayyukan da ɗan adam ɗin ka iya yi, kamar yadda wasu daga cikin masanan suka bayyana. Asma'u Muhammad Sani, Freedom Radio.
Da wannan kuma sai rahotonmu na musamman kan yadda za ku yi kasuwancin zamani ta intanet tare da Akili Musa Garba Diso.
A ci gaba da kawo muku hanyoyin da za ku tallata kasuwancinku a manhajar Facebook a fannin namu na kasuwanci, za mu ci gaba da kawo muku hanyoyi sauƙaƙa da za ku bi wajen cimma burinku na tallata kayanku a manhajar ta Facebook da ke da aƙalla masu amfani da ita da suka kai kimanin biliyan 2 da miliyan 700 a faɗin duniya. Domin shafin naku ya samu karɓuwa, za ku tanadi wasu kuɗaɗe waɗanda za ku biya a manhajar ta Facebook, waɗanda hakan zai sanya kamfanin na Facebook ƙara faɗaɗa abin da kuke tallatawa a faɗin duniya. Sannan kuna buƙatar sanin nau'in mutanen da za ku dinga tallata kayanku a gare su ta hanyar tallata musu hajar taku da irin yaren da suke ji, kana irin sigar da za ta ɗauki hankalin mutane. Sannan idan za ku yi posting na abin da kuke tallatawa, za ku yi zaɓin tagging na irin nau'in mutanen da ya kamata ku tallata kayanku a gare su. Sannan sai ku bi sabbin tsare-tsaren da shafin Facebook ke sabuntawa na shafukan kasuwanci. Sai kuma ku dinga yaɗa posting ɗin da kuke yi zuwa ɗaiɗaikun mutane da kuke mu'amala da su da kuma ragowar group da za ku dinga yaɗa tallan ku. Kazalika ku sanya tsarin tallan kai tsaye na Facebook na advertising wanda aka fi sani da ADS da zai ba da damar ganin tallan ku a dukkan lokacin da mutane ke amfani da kafar ta Facebook. Sannan ku ƙara ƙulla alaƙa da wasu shafukan na Facebook waɗanda ke da tarin mabiya domin tallata shafin naku. Sannan ku tabbata kun gamsar da masu bibiyar ku ta hanyar tsarika na kusanto da abokan hulɗar ku kusa. A nan za mu tsaya, alabashi idan Allah ya kai mu gobe, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shin, wace tambaya gare ku dangane da kasuwanci a kafar intanet? Za ku iya aiko da tambayoyinku ta lambar wannan shiri ko kuma a comment section. Aƙilu Musa Garba Diso, Freedom Radio.
Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 08028688964, wato 08028688964, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan yanwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.